Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa kotu ta yanke hukuncin ɗaurin wata 6 na idan ka kuma kan tsohon fitaccen mai gabatar da labarai a BBC Huw Edwards bayan amsa cewa ana tura masa hotunan tsiraicin ƙananan yara. Ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump bayan ƙara yunƙurin kashe shi. A Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna a arewa maso yammacin ƙasar na cewa wani mummunan haɗarin mota ya ritsa da wasu al'ummar musulmi a hanyar su ta zuwa bikin Maulidi.
Da safen da muka sake tuntubawa, bisa ga alƙalman da suka mu da mutum 40 suka rasu, yanzu haka akwai mutum 31 suna karɓar magani.
Za kuma mu ji abin da ya sa kamfanin NNPCL ya ce farashin man fetur zai karu har zuwa sama da naira 1,000 a wasu gidajen mansa a wasu sassan ƙasar. To amma farko sai na fara karanto labaran duniya. Wata kotu a London ta yanke hukuncin ɗaurin wata 6 na idan ka kuma kan tsohon fitaccen mai gabatar da labarai a BBC Huw Edwards bayan da ya amsa cewa ana tura masa hotunan tsiraicin ƙananan yara. Za a ɗaure shi tsawon wannan lokaci idan ya sake aikata irin wannan laifi nan gaba. Za a buƙaci Edwards ya halarci wajen zaman wani ba da shawarwari ga masu aikata laifi mai nasaba da lalata. Sannan kuma za a saka shi cikin jerin sunayen mutane masu aikata laifuka na lalata a Birtaniya tsawon shekara 7. Hakan na nufin dole ne ya sanar da 'yan sanda inda yake a kowane lokaci tsawon waɗannan shekaru. A wata sanarwa, BBC ta ce ta kaɗu matuƙa da laifukan da Edwards ya tafka, sannan kuma ta ƙara da cewa ya ci amanar BBC, ba ita kaɗai ba har ma masu sauraron da suka aminta da shi. Ana nuna ƙarin damuwa a Amurka game da tsaron 'yan takarar shugaban ƙasar bayan yunkurin da aka yi na kashe Donald Trump karo na biyu a cikin wata 2. Tsohon shugaban Amurka bai ji wani rauni ba lokacin da aka buɗe wuta a wani filin ƙwallon golf a Florida inda yake wasa. Daga bisani an kama wanda ake zargi, amma gwamnan Florida Ron DeSantis ya ce dole ne a sanar da mutane gaskiya kan yadda aka yi mutumin da ake zargi ya iya kaiwa kusa da wajen.
The former president is not our normal former president in the United States.
Wani tsohon babban jami'in hukumar leƙen asiri a Amurka Robert McDonald kenan yake cewa tsohon shugaban ba wai kawai tsohon shugaban Amurka ba ne, yana ƙara neman kujerar shugabanci, fitacce ne kuma mai yawan janyo cece-kuce. Tun dai da aka kai wa Trump hari na farko cikin watan Yuli, aka tsaurara masa matakan tsaro. Kafofin yada labaran Amurka sun bayyana sunan mutumin da aka kama kan zargin yunkurin halaka Donald Trump a matsayin Ryan Routh. 'Yan sanda sun gudanar da bincike a gidansa da ke North Carolina. Shafukansa na sada zumunta sun nuna cewa yana da hannu a yunkurin shigar da sojojin haya daga ƙasashen waje zuwa Ukraine. A Moscow, kakakin fadar Kremlin ya ce zargin alaƙa da Ukraine ya nuna cewa yin wasa da wuta abu ne mai zuwa da sakamako. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ya ji daɗi cewa Mr. Trump ya tsira, inda ya ce tashin hankali na siyasa ba shi da gurbi a duniya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce yana tattaunawa da takwaransa ta Italiya Giorgia Meloni a birnin Roma, inda babban batun da ke jadawalin tattaunawarsu shine batun 'yanci rani. Keir Starmer ya ce yana son ya fahimci dalilan da suka sa Italiya ta samu raguwar bakin haure a baya-bayan nan. Gwamnatin Ms. Meloni ta ba da fifiko wajen daƙile kwararar bakin haure cikin wato ciki har da kulla yarjejeniyoyi da ƙasashen arewacin Afirka da 'yanci rani ke bi da kuma ƙoƙarin kafa cibiyoyin bayar da mafaka a Albania.
Migrant arrivals in Italy have fallen 64% this year.
Wakilin BBC ya ce an samu raguwar kwararar 'yanci rani da ke zuwa Italiya da kashi 64 cikin 100 a bana sakamakon yarjejeniyoyin da Italiya da Tarayyar Turai suka kulla da Tunisia da Libya. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki wasu manufofin na gwamnatin ƙasar ta Italiya. Sojojin da ke mulki a Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar sun sanar da ƙudurinsu na bullo da sabon fasfo na zamani a wani ɓangare na sabuwar ƙungiyar ƙawance ta yankin Sahel da suka kafa.
In a televised address, Mali's leader Assimi Goita said the initiative.
Wakiliyar BBC ta ce a wani jawabi ta talabijin, shugaban mulkin soji a Mali Assimi Goita ya ce tsarin zai soma aiki cikin 'yan kwanaki masu zuwa. A watan Janairu ne ƙasashen uku da suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS. ECOWAS ta kakaba wa ƙasashen uku takunkumai saboda kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya da suka yi. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Ta yanzu kuma sai rahotanni. Ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bayan ƙara yunkurin kashe shi. Tsohon shugaban Amurkan bai samu rauni ba bayan wanda ya kai masa hari ya yi harbi a filin wasan ƙwallon golf a Florida. 'Yan sanda sun ce sun kama wani mutum da suke zargi da kai harin. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Jami'an tsaron Amurka sun bayyana Ryan Routh, mai shekara 55, a matsayin wanda suke zargi da yunƙurin kashe tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. 'Yan sanda sun gudanar da bincike a gidansa da ke North Carolina, kuma bayanan shafukan sada zumuntarsa sun nuna cewa yana da hannu a harƙallar tattara mayaƙan ƙasashen waje da za su shiga yaƙin Ukraine. Can kuwa a Moscow, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya yi wata hira da 'yan jaridar ƙasashen waje inda ya ce bayyana sunan Ukraine a cikin wannan lamari wani abu ne mai nuni da cewa tana wasa da wuta. Ya ƙara da cewa babu ruwan Rasha da dambarwar siyasar da ke faruwa a Amurka.
Мы, конечно, наблюдаем внимательно за той информацией, которая поступает из США, видим, насколько там напряженная обстановка, в том числе и между политическими конкурентами, политическая борьба обостряется,
Ya ce babu shakka muna bibiyar bayanan da ke fitowa daga Amurka kuma muna ganin yadda lamura suka zafafa. Ana ta amfani da dabaru daban-daban wajen tunzura halin da ake ciki.
задействуются на сегодня внимательно, но мы
Muna da gefe guda domin ba mu taɓa shiga harkar siyasar Amurka a baya ba, a yanzu kuma ba za mu shiga ba.
никогда не вмешивались и не вмешиваемся сейчас.
Donald Trump dai ya fitar da sanarwa a daren jiya inda ya jinjina wa jami'an hukumar tsaron sirri ta Amurka waɗanda ya kira 'yan kishin ƙasa na gari.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna a arewa maso yammacin ƙasar na cewa wani mummunan haɗarin mota ya ritsa da wasu al'ummar musulmi da dama waɗanda ke hanyar zuwa gudanar da bukukuwan maulidi a garin Saminaka domin tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kaduna Katsema ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 35, kuma alƙaluman na iya sauyawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Hatsarin ya rutsa da 'yan maulidin ne lokacin da suke tafiya daga garin Kwandari zuwa Saminaka da ke karamar hukumar Leren jihar ta Kaduna, inda motar da suke ciki kera Peugeot J5 Boxer ta yi karo da babbar motar tirela, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama nan take, yayin da galibin su suka samu munanan raunuka. Mallam Ahmad Ɗayyabu Saminaka na daga cikin waɗanda suka shirya wannan maulidin, ga kuma abin da ya shaida min.
A cikin motar nan, bisa ga abin tantance wanda muke ta ƙoƙarin yi daga jiya zuwa yau, tunda sun fito ne daga cikin lungu, za a samu kawun misali mutum 71 a cikin motar. Tantancewan da muka yi bisa kiyasi, waɗanda suka rasu mun bar lissafin mutum 36, da muka dawo kuma aka ce ɗaya ma ya rasu. To da safen da muka sake tuntuɓawa, bisa ga alƙalman da suka mu da mutum 40 suka rasu. Hakika abubuwa sun caccanza mana gaba ɗaya saboda yanayin abin ba mu taɓa tsintan kanmu a cikin shi haka ba, kuma sannan abin ya zama mana bako da kuma yawan alƙaluman wanda haɗarin ya haɗa su. Yanzu haka akwai mutum 31 suna karɓar magani, guda shida a ciki suna asibitin Jude na Plateau State, sauran kuma akwai wanda suke nan comprehensive na Saminaka kamar mutum biyar haka, saura kuma suna gida.
Kazalika hadarin ya rutsa da 'yan uwan Mallam Nuhu Dahiru Kwandari, wanda yana daga cikin masu halartar maulidin, ya kuma yi BBC karin bayani game da adadin waɗanda hadarin ya rutsa da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari da sha safe a garin Kwandare ana shirye-shirye domin murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Motoci dai sun kasance sun jeri, yara da mata da manya suna shiga. An yi mota a dai takaita gurguje kamar mota da suka kai kaman guda 10 a hanyar tafiya dab da Lere, daidai kan kwana wajen firamare din. Mai tirela yana zuwa, akwai kuma mai mashin da yake tafiya a wancan hannu na mai yi zuwa nan wuraren mu hanyar da ya kafanta. Garin kauce ma mai mashin ne je kuma ya bigiya wannan mota da suke ɗauke da mutane kimanin kusan mutum 70 a ciki.
Ita wannan motar da kace akalla akwai mutum 70 a cikinta, wace irin ƙirar mota ce?
To nan muka.
Mota ce kiran Peugeot wanda muke kiranta da J5 Boxer.
Yanzu kamar ka san adadin waɗanda suka rasa ransu daga cikin mutanen naku?
Da hasali ma ni na yi list ɗinsu gaba ɗaya da wanda suke da rashin lafiya suna asibitocin. Muna da mutum 41 wanda suka riga mu gidan gaskiya. Asalin su kuma muna da mata a cikin su guda kusan 19. Muna da yara za su kai kimanin kamar guda 10. Ko masu raunuka akwai mata, yara, 'yan mata da yara maza ƙanana, su ne guda 31.
Wani bincike dai da aka gudanar a bana ya nuna cewa hadarin mota a Najeriya ya sanadiyar mutuwar akalla mutum 295 a watanni 3 na farkon wannan shekara ta 2024. A cewar hukumar kiyaye haɗuran ababen hawa ta Najeriya, an samu raguwar hadarin mota da kashi 15.5 cikin 100, sai dai ta danganta yawan faruwar hakan a dalilin gudun da ya wuce kima da ɗaukar lodi fiye da misali. Sai dai kuma masana sun bayyana rashin kyawun hanyoyi da gurbatar yanayi da rashin kula da ababen hawa da tuƙi cikin gajiya a matsayin wasu daga cikin dalilan da ke janyo yawaitar haɗuran mota a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta har yanzu muna Najeriya, kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya ce farashin man fetur zai karu har zuwa sama da ₦1,000 a wasu gidajen mansa a wasu sassan Najeriya. Wannan sanarwar na zuwa ne bayan da kamfanin ya fara sayan tataccen mai daga matatar mai ta Dangote, wadda ya ce ta sayar masa kowace lita ɗaya kan ₦900 ba naira 2. Sai dai matatar ta Dangote ta musanta hakan, ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ga alama dai har yanzu batun daidaituwa ko raguwar farashin man fetur a Najeriya ba nan kusa ba, duk da soma sayar da man da aka tace a cikin gida da matatar mai ta Dangote ta yi, wani abu da ya jefa fatan samun sa'ida a zukatan 'yan ƙasar da ke ɗanɗana kuɗar su sakamakon kwanan 'yan wuta da farashin mai ke yi a ƙasar. Domin kuwa yanzu an shiga takun saƙa tsakanin kamfanin mai na ƙasar NNPCL, wanda yanzu shi kaɗai ke sayan mai daga matatar ta Dangote, da kuma matatar ita kanta. Bayan sayan ɗaruruwan tankunan man daga matatar a jiya Lahadi ne, kamfanin man na NNPCL ya sanar da cewa ya sayi kowace lita daga matatar ta Dangote kan ₦898, wato ₦900 ba naira 2, kuma ya sayo shi ne da dala ba naira ba. Sakamakon haka, wata sanarwa da kamfanin ya fitar da sa hannun kakakinsa Olufemi Soneye ta ce zai sayar da man da ya sayo daga matatar har sama da ₦1,000 a wasu wuraren, a wasu wuraren kuma ƙasa da naira dubun kaɗan. Misali, a Legas kamfanin man ya ce zai riƙa sayar da lita kan ₦950 da kwabo 22, Oyo kuwa ₦960 da kwabo 22, Rivers ₦980 da kwabo 22, yayin da a Sokoto da Kano da Kaduna da Abuja zai sayar da litar akan ₦999 da kwabo 22, sai a Borno inda zai riƙa sayar da lita akan ₦1,000 da naira 19 da 22. Sai dai jin hakan ke da wuya, matata ta Dangote ta yi wuf ta musanta ikirarin kamfanin man cewa ta sayar masa da kowace lita akan ₦898. Cikin wata sanarwa da nata kakakin Anthony Chiejina ya fitar, matata ta Dangote ta bayyana kalaman kamfanin da masu rudarwa, waɗanda ta ce an yi da gangan don yi wa nasarar da ta samu a jiya ta fara sayar da tataccen man fetur a cikin gida zagon ƙasa. Matatar ta ce ko da yake ta saida wa kamfanin tataccen man da dala kamar yadda ita ma ta sayo ɗayan man da ta tace da dala, ta saida masa shine ƙasa da yadda yake sayo shi daga waje. Akan haka Dangote Refinery ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi fatali da maganar kamfanin na NNPCL kuma su jira sanarwa a hukumance kan farashin manta da wani kwamitin ƙwararru kan sayar da ɗanyen mai da naira ga matatun cikin gida da shugaba Tinubu ya kafa zai yi ranar 1 ga watan gobe na Oktoba. A jiya Lahadi dai ne kamfanin na NNPCL ya sanar da fara sayan man daga matatar man ta Dangote da sayan tanki 300. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 13. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump bayan ƙara yunƙurin kashe shi. To yanzu kuma sai batun lafiya a Najeriya. Ana bayyana damuwa kan yawan marasa lafiyan da ke zuwa asibitocin jihar Gombe da matsalar ƙarancin jini. Masana lafiya na danganta matsalar da zazzaɓin cizon sauro da kuma larurorin rashin abinci mai gina jiki, waɗanda suka ce kan haddasa ƙonewar jinin jikin ɗan adam. Hukumomi a jihar ta Gombe sun ce matsalar mai yiwuwa ta shafi kashi 5 ne cikin 100 na al'ummar Gombe, adadin da kuma suke cewa yayi yawa.
Yayin wata ziyara da ta kai jihar ta Gombe a baya-bayan nan. Aisha Sharif Baffa ta duba wannan matsala, ga kuma rahotonta.
Kukan yaro kenan a ɗaya daga cikin asibitocin jihar Gombe. Ana kai irin waɗannan yara kusan kullum domin ganin likita saboda lalurori iri daban-daban, ciki har da matsalar ƙarancin jini. A asibitin ƙwararru na jihar Gombe, Gambo Badamasi na kwance a gadon asibiti ana yi mata ƙarin jini. Mahaifiyarta ta shaida mini cewa yarinyar 'yar shekara 2 ta shafe wata guda tana fama da zazzaɓi da gudawa. Likitoci a nan sun ce Gambo tana fama da yunwa kuma sai an yi mata ƙarin jini.
Yanzu babu zazzaɓi, babu zawayi, babu kuma tari dai, amma ga yarinya ta jiya a gaba ɗaya ta ƙara ta hau ƙasar ciwon. Yanzu dai yanda aka ce dai likita yanda ya duba jikin yake akwai ƙarancin jini, amma yunwa ne musabbabin abu. Rashin abinci mai gina jiki ya sa ta wannan rama, kuma yanzu har ya kawo ƙarancin jini. A halin yanzu ana rubuta mata magunguna kuma za a ƙara mata.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ƙarancin jini babbar matsala ce ga al'ummar duniya wadda ta fi addabar yara da 'yan mata da mata masu jinin haila da masu juna biyu da kuma mata masu shayarwa. Wani kiyasi da ta fitar ya nuna cewa kashi 40 na ƙananan yara 'yan wata 6 zuwa wata 59 ne ke fama da wannan matsala ta ƙarancin jini a duniya. Sai kuma kashi 37 cikin 100 na mata masu juna biyu. Ƙarancin jinin dai a cewar ƙwararru a fannin lafiya na Gombe babbar matsala ce. Shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasa reshen jihar Gombe, Dr. Umar Adamu Girbo, kuma ƙwararren likitan yara a babban asibiti na tarayya wato Federal Medical Center da ke Gombe, na cewa matsalar ta fi ta'azzara irin wannan lokaci na damuna.
Lokacin damuna shine lokacin da aka fi samun cases na malaria. Sannan kuma wani ɗaya abu daga ciki muke fama da shi yanzu shine yanayin ƙarancin abinci da kuma yunwa, musamman a yara da mata masu ciki. So in ka haɗa wayannan abu biyu, yawaitan sauro saboda damuna da kuma ruwa, sannan ga rashin abinci musamman mai inganci wanda zai iya gina jiki, su abu biyun nan su ne suke jawo abubuwa guda biyu, nutritional anemia da kuma shi malaria. So ya saka cewa kusan da yawa daga cikin yaran da ake kawo emergency suna buƙatan jini. Haka kuma a cikin mata masu ciki da kuma dai sauran ɓangarorin jinya da ake gani.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Gombe ta ce kashi 5 cikin 100 na al'ummar jihar ne mai yiwuwa ke da wannan matsala ta ƙarancin jini. Jami'an lafiya dai na alakanta matsalar da ƙarancin abinci mai gina jiki baya ga ɓullar zazzaɓin cizon sauro. Wata matashiya mai suna Hafsa da na tarar kwance ana yi mata ƙarin jini a babban asibitin Deba ta ce jami'an lafiyan asibitin sun faɗa mata cewa jini mai yawa na jikinta ne ya ƙone sanadin zazzaɓin cizon sauro.
Rashin lafiya ya same ni. Daga muka zo asibiti, muna isowa likitoci suka zo suka auna. Suna auna suka ce akwai ƙarancin jini, zafin zazzaɓi ya ƙona jini. Sai suka ƙara mini jini, suka sa mini leda ɗaya. Gaskiya da aka fara sa mini jinin, daga jiya ma na ji jikin da sauƙi. Lokacin da na zo bana zama sosai kamar yadda na zauna yanzu.
Daga gadon Hafsa kuma na ƙarasa wurin Amina, wata matashiyar mata aure da ke ɗauke da juna biyu, ita ma ana yi mata ƙarin jini.
Ciwon ciki.
Ya ɗan kwana biyu.
Za suka za a samun jini da sauƙi.
Bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya sun nuna cewa sabbuba masu yawa ne mai yiwuwa suke janyo matsalar ƙarancin jini. A cikinsu har da ƙarancin sinadarai masu gina jiki saboda rashin cin lafiyayyen abinci da cutuka kamar zazzaɓin malaria da ƙwayoyin cuta na parasite da tarin TB da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da kumburin ciki da cutuka masu wuyar sha'ani da kuma lalurorin goyon ciki da dai makamantansu. Babban likita asibitin Diba Dr. Peter Obong ya ce suna samun masu lalurorin ƙarin jini akalla 20 a kullum. Ya ce adadin yayi yawa.
Yanzu masu zuwa asibiti da malaria da ƙarancin jini sun karu sosai. In an duba a cikin gari yanzu muna samu kusan 70 suna zuwa da malaria. A cikin 70 din, at least 10 zuwa 20 suna bukatan karin jini. So kaga ya hau sosai, bai kamata ya kai haka ba. So amma kaga in ka yi lissafin kowane rana zuwa sati ɗaya ya yawa, kuma gashi zuwa wata ɗaya ya yawa sosai. So da Allah wannan ne muke so mutane su taimake kansu kuma mu mu taimake ku.
A bara ne dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta kaddamar da wani bakandaman tsari irinsa na farko A ƙoƙarinta na rage matsalar ƙarancin jini da al'umma ke fama da ita zuwa rabi. Ta kira ga ƙasashe akan hanzarta ɗaukar matakai domin rage ta'azzarar ƙarancin jini a tsakanin matan da ke cikin shekarunsu na haihuwa nan da shekara ta 2025. To kowace illa matsalar ƙarancin jini ke iya haddasawa a jikin mace mai juna biyu? Ga abin da Dr. Nuhu Muhammad Sani na asibitin Malam Sidi ya shaida mini.
Shi illolin ƙarancin jini musamman ga mata masu ciki, illolinsa suna da yawa. Akwai wanda yake taɓa ita kanta mai ɗauke da yaron, mahaifiyan kenan. Sannan akwai abubuwan da kuma suke da alaƙa da shi jaririn da take ɗauke da shi ɗin. Illolin da suke taɓa ita mahaifiyan, na ɗaya akwai zubewan cikin, akwai kuma hatsarin kamuwa da cututtuka, akwai hatsarin taune-taune ko kuma ciki ya zo shi kafin lokacin haihuwa, baya ya fashe ruwa ya zubo, duka yana jawo hatsarin cututtuka. Ko kuma naƙudan ma ya tashi lokacin naƙuda bai yi ba, wanda zai yi sanadiyan haihuwan yaron da bai yi ƙwari ba. Akwai illolin zuban jini saboda mabiyan ma ta nan ne jinin yake fita daga jikin mahaifiya ya shiga jikin yaro. To in akwai ƙarancin jini, ita ma takan iya fita a mazauninta kafin lokacin, wanda zai jawo zube-zuben jini. Wani lokaci ma kuma yakan jawo har mutuwa in ƙarancin jinin ya kai matuƙa wanda ba a yi maganinsa ba. Illolin da kuma suke shafan shi abin da take ɗauka, ma'ana jaririn, akwai rashin girma. Shine za ki ga an haifo yaro kaman bakwaini haka, amma kuma ba bakwainin ba ne. Wani lokaci kuma yaron ma yakan mutuwa a ciki kafin a haife shi, ko kuma a haifo yaron ba shi da ƙwari, ba shi da ƙarfi a jiki.
Wannan matsala ta ƙarancin jini dai a cewar jami'an lafiya a Gombe kamar Dr. Peter Obong ta fi shafar mata da ƙananan yara. To ko me ke janyo hakan?
Yara ne yawanci malaria na yake yawan kashe su a duniya gaba ɗaya. Malaria shine number one da yake kashe yara a duniya, kuma yawanci ana samun su a Nigeria da Africa gaba ɗaya. An fi samu a Nigeria. Malaria shine number one da yake kashe yara. So most of them, manya suna samun malaria, amma wanda suke buƙatar jini sosai sosai yawanci yara ne. Kasan su ba su da sinadari, jikin nasu bai da ƙarfi sosai, sinadarin nasu na malaria ba sosai sosai ba. So any malaria kadan ya taba su, no zai shanye musu jini, sai na bukatan karin jini.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce matsalar ƙarancin jini ta fi yawa a ƙasashe masu matsakaici da ƙaramin samun kuɗin shiga. Kuma matsala ce da ke haddasa ƙarin barazanar kamuwa da wasu cutuka, har ma tana kai ga mace-mace. Matsala ce da ke tauye kaifin fahimta da haddasa tsananin gajiya da matsaloli a lokacin naƙuda da asarar kuɗi da tawayar girma. Gwamnatin jihar Gombe ta ce ta kwanda sanin wannan matsala kuma tana iyakar ƙoƙarinta wajen shawo kanta. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar ta Gombe.
Lalle muna da sanin cewar musamman mata da kuma yara ƙanana sukan samu wannan abun nan, mata kuma mata wanda suke da ciki da kuma mata da suka aihu, to akan samu wannan. To sanin haka sai muka yi ɗauki mataki. Matakan da muka ɗauka duk da ya ɗauko ne tun daga farko yawan samun cututtuka irin kamar zazzaɓin cizon sauro, wanda idan ya yi tsanani yakan kawo rashin jini. Sannan kuma akwai shi abincin da muke ci yau da kullum. Akwai waɗansu sai ka ga suna ƙyamatan waɗansu kalan abinci, waɗansu kuma ba su samu ne. To a sanadiyan haka sai muka ga su mata tun ma kamin su yi cikin sun samu rashin jinin lokacin da suke da cikin kuma wanda buƙata ya ƙaru da ma harkar ya ƙaru. To sai muka ga cewar wani mataki za mu ɗauka, muka yi haɗaka da Bankin Duniya, muka kawo wani shiri na ANRiN wanda za a ba wa mata da yara ƙanana wani taimako na micronutrient da macronutrients, wato wasu sinadarai wanda za su ƙara Haɓaka samun jini a jikin ɗan adam da kuma ƙarin kuzari da ke a harkar lafiyan jiki, musamman su yara da mata ɗin. To wannan shirin dama ya biyo wani ƙididdiga da aka yi, kamar yadda na faɗi, aka samu cewan a nan waje akwai yara da suke fama da irin tamuwa da kuma ƙarancin girma. To duk wannan yana haɗe da kuma rashin jini da wadatar lafiya ɗin. To amma mun ɗauki matakai musamman na irin abinci, kuma yanzu halin da ake ciki kowa ya sani akwai ƙarancin abinci musamman na gina jiki da kuma ba da wannan abin ne. So muna ba da shawarwari kullum, muna hirarraki da ku 'yan jarida, muna faɗakar da al'umma muhimmancin irin abinci na gina jiki, wanda kuma yana nan tare da mu, ba sai mun je waɗansu wurare muna neman su ko kuma ana abin nan ba.
Ƙwararru dai na cewa magidanta da yawa na iya kuɓutar da iyalinsu daga wannan matsala ta ƙarancin jini ta hanyar samar musu da haɗakar abinci da ya kamata su riƙa ci da ke kunshe da sinadarai na gina jiki. Sun ce magidanta da dama na da hanyar samun irin waɗannan nau'in abinci a kusa da su kuma cikin sauƙi, kamar yadda Dr. Umar Adamu Girbo ya yi mana ƙarin haske.
Kusan kowane al'ada da kuma yanayin wurin da mutane suke zama, akwai nau'in abinci wanda suke ɗauke da duk kusan abun da ake buƙata wanda zai gina jini ya kuma gina jikin ɗan adam. Kawai dai inda ake samun matsala shine gane meye da meye ya kamata. Musamman yanzu akwai ɓangare ko kuma kashi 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 na abinci, nau'i na abinci, wanda in aka tabbatar da cewa abincin mutum yana ɗauke da yawancin wayannan kasussuka na abincin, to zai zama yana ɗauke da wayannan sinadarai ɗin. Kashi su ne ya zama akwai su, na ɗaya ce akwai carbohydrates ɗin, wanda kuma yawancin abincinmu suna ɗauke da shi, kamar su masara, gero, dawa.
Kamar me kenan?
Na biyu akwai proteins wanda akan samu a cikin wake ko nama ko kifi da su waken soya. Sannan akwai fats and oils, wato kamar man gyaɗa da kuma sauran nau'i na mai. Sannan akwai vegetables kamar ganye kenan, su alayyaho, zogale da sauransu. Sannan akwai fruits, wato kamar kayan 'ya'yan itace, su tumatur da sauransu duk suna ciki, da ganye kore, sai ko madara misali in an samu, wanda ba ko yaushe aka iya samu. Amma in dai aka harhaɗa ya zama abinci yana ɗauke da wayannan majority, ba kala ɗaya ba. In ka lura matsalan da ake samu, yawancin abinci za ka gani ana yin abinci ne mai ɗauke da nau'i kala ɗaya ko kala biyu in yayi yawa. To akan so ya zama ya fi hakan, a sa ko ganye, a sa abun da yake ɗauke da mai, sannan a saka abun da yake ɗauke da protein. So in al'adan nan wurin kaga misali aka sa wake, aka sa ko masara ko shinkafa, aka saka ganye ko ɗaya daga cikin ganyen da muke da shi, alayyahu, kuka da sauransu. Sannan aka saka wani kayan itace ko da wani iri ne na lokacin da yake faruwa ɗin, don muna da su kala kala, a haɗa ya zama cewa ya yi covering wannan groups ɗin duka. To in ana iya samun hakan zai rage yiwuwan a ce sinadarin cikin jikin mutum ya yi ƙasa yanda har zai iya jawo jinin ya ragu.
Jami'ai dai na cewa ana iya cin ƙarfin matsalar ƙarancin jini a tsakanin al'ummar Gombe idan magidanta da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren inganta lafiya za su ƙara himma wajen wayar da kai da yadda za a fifita kula da iyalai da ciyar da mata da yara nau'in abinci masu gina jiki, kuma duk wani ɗaukin inganta lafiyar al'umma da za a samar ya riƙa kaiwa har ga ƙananan asibitoci na yankunan karkara, ba kawai ya tsaya cikin birni ba. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, daga Gombe a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To idan mai sauraro ya je shafinmu na bbchausa.com, akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga cikinsu akwai babban labarinmu da yake cewa NNPCL Ya fitar da jadawalin farashin man Dangote a faɗin Najeriya. Akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari a shafin yake cewa za mu tabbatar da an yi bincike na adalci kan batun Seaman Abbas. Akwai wane ne Ryan Wesley Routh, mutumin da ake zargi da yunkurin kisan Donald Trump? Amsar wannan tambaya tana nan a wannan labari, idan kuka je shafin namu za ku iya karantawa. Akwai kuma muna fargabar barkewar cutuka masu muni a Maiduguri da kuma amfanin mantuwa ga rayuwar ɗan adam. Sannan ta yaya TikTok zai yaƙi yunkurin haramta shi da Amurka ke shirin yi? Duka waɗannan suna nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Abdul Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, sai Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.